Barka da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Mahabir, wallafar Zizan Fasaha. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Ummu Hani ta lallabo cikin sanda-sanda a hankali ta kwanta a bayan Mahabir. Ta riƙe kafaɗin nasa tana faman kyalkyale dariya. Cikin siririyar muryarta ta ce, "Yawwa, wani kama wanda ya shanye min wet lips ina ɗazu?" Kasa motsin kirki Mahabir yayi yanda ya ji gaba ɗaya ta rukunkume shi. Sai ma juyowa da yayi kawai ya zuba mata idanu. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Sungumar ta yayi kai tsaye, bai ajiye ta ko ina ba sai akan gadonsa. Ya mayar da ita ya kwantar da ita, sannan ya raɗa mata cewa, "Ramuwa zaki yi ko?" Girarta guda ɗaya ta ɗaga masa alamun e. Ya saki wani sabon sanyayyen kalar murmushinsa sannan ya ce mata, "Okay, to bari ki ga." Gani ta ya tashi ya zagaya wajen kayan kwalliyarta, ya tsaya yana duddubawa. Nan kuwa idanunsa suka kai kan abin da ya zo nema ɗin. Murmushi ya saki ya miƙa hannunsa ya ɗauko wet lips ɗin. Ya dawo saman gadon ya zauna ya miƙa mata ya ce, "Ina tunanin wannan ne abin da na shanye miki ko?" Cikin shagwaɓe fuska ta ce, "Eh, shi ne." Ta karɓa tana dubawa sannan ta sake ɗagowa da kanta ta dube shi cikin sanyin muryarta ta ce, "Me za ka yi da shi ne to?" Gani ta yi ya turo bakinsa ya sa yatsansa ya nuna mata labbansa ya ce, "Please fida na, ni ma ki shafa min in ga zai yi min kyau." Zaro masa fararen idanuwanta ta yi cikin mamaki ta ce, "Kai, la la la, cap, ai wannan ba zai yi maka kyau ba. Ka taɓa ganin maza sun shafa kayan mata ne?" Murmushi ya ɗanyi ya kashe mata ido ɗaya ya ce, "Eh, na san kayan mata ne kuma ni ma ɗin ai na mace ne, amma fa ke nake nufi. Dan Allah ki shafa min, kin ji ko fida na?" Ita dariya ma abin ya bata, don haka kai tsaye saman cinyoyinsa ta zauna. Ta buɗe wet lips ɗin ta ce, "Ai ba ma sai ka ce don Allah ba, tsaya na shafa maka, aikin lada ai bai da kaɗan a gurin Ubangiji." Tana gama shafa masa kuwa ta hau kyalkyala masa dariya ta ce, "Inye, angon Anna, ka sha kyau mai zafi." Tana shirin sauka daga jikinsa ya yi sauran rikota suka koma da baya-baya kan gadon suna ci gaba da dariya dukkaninsu. Ya ce mata, "Kin sani fidana?" Girgiza kai ta ce, "A'a." Turo mata labbanta yayi ya ce, "To kira mama na ke ma." Fiddo idanuwa ta yi ta ce, "Da gaske?" Ya ce, "Kwarai kuwa fidana." A hankali ta dinga matso da bakinta har ta aza shi a kan nasa, ta yi saurin rufe idanunta. Bata janye bakinta ba sai da ta shanye wet lips ɗin nan tas da ke bakinsa. Sannan ya ɗauko ta suka dawo falo suna rungume da juna. Nan ya buɗe ledar da ya shigo da ita suka fara cin abinci. San bai gaya mata batun zuwan su Bash ba. Kawai dai yayi shiru. A lissafinsa saura kwana 3 su bar ƙasar su dawo gida Najeriya. Su kuma su Bash saura kwana 2 su zo kenan. Kwanciya ya ji ta yi a saman jikinsa tana ɗan cizonsa. Rungume ta yi tsama jikinsa. Haka suka zauna suka ci gaba da cin soyayyarsu. Da dare ya yi san bai matsa mata ba. Kyale ta yayi ta huta don tunda ta idar da sallar isha ta bingire a wajen. Sai shi ne ma da kansa ya ɗauke ta ya kai ta ɗaki ya kwantar da ita akan gadonsa. Sannan shi ma ya kwanta ya ja musu abin rufa. Da safe bayan sun gama breakfast, a nan yake faɗa mata zuwan su Bash. Wani tsallan murna ta yi ta rungume shi tana sumbatarsa a kumatu. A hankali ya raɗa mata cewa, "Please fida na, jiya kin manta kin kwanta barci baki bani magani na ba." Hararen Ummu Hani ta ji tausayinsa sosai, don haka tun a nan falon ta fara feeding ɗinsa. Hakika yau Mahabir ɗin na daban ne, domin Ummu Hani ta ji canji sosai ba kamar yadda suka saba ba. Wala Allah magungunan da doktor ya bashi ya fara amfani da su, su ne suka fara yi masa aiki. Kwanciya suka yi rungume da juna kamkam suka ƙara komawa bacci. Da maraicin ranar kuwa ya ɗauke ta suka je suka yo sayayya ta tsaraba. Ya saya mata kaya masu ɗimbin yawa, sai da suka cika jikunkuna har guda uku. Haka daren ranar sun raya shi sosai babu laifi, har mamaki suke yi a zuciyarsu yadda suke rayuwa haka kamar masoya. Alhali babu ɗaya daga cikinsu da ya furta wa ɗan uwansu wata kalma wacce ta danganci so. Amma suna ji kam a jikinsu ba sa fatan wani abu da zai zo ya ratsa tsakaninsu. Ba su ƙi su dawwama a hakan ba. Washe gari tun safe take kicin tana haɗa wa su Bashi kayan tarba.
Da tsiya Mahabir ya manne mata, wai shi sai dai su yi aikin tare, gudun kada ta yi aiki mai wahala ta gaji ta yi sauran barci ba a bashi haƙƙinsa ba. Dole ta ƙyale shi har suka gama, suka gyara komai, suka shiga wanka tare suka fito. Cikin wata doguwar riga Ummu Hani ta shirya, rigar ta yi mata masifar kyau, mai tsokewa ce a gaba, ta kuma buɗe a ƙasa. Sannan hasken Ummu Hani ya ƙara ninka na da sosai, ko ta ina jikinta ya sake cika damdam. Sakin baki kawai Mahabir yayi ya bi ta da kallo. Juyowa ta yi ta ga ya tsira mata idanu. Murmushi ta sakar masa ta ajiye turaren da ke hannunta, ta sakala hannuwanta akan kafaɗarsa ta limshe idanunta. Ta nufi bakinsa da nufin bashi tukwicin kallon kenan suka ji ƙarar intercom. Da sauri ta janye daga jikinsa. Dariya 'yar ƙarama ya saki tare da shafa kumatunta ya ce, "Matsoraciya kawai." Murmushi kawai ta yi, amma kuma bata san me yasa ta ji gabanta na yawaita mugun faɗuwa ba tun tashinsu da safen nan. Kamo hannunta ya yi suka sauko ƙasan, ya zaunar da ita akan kujera, shi kuma ya nufi ƙofar ya buɗe. Jiyo muryar Mahabir ta yi yana faɗin, "You are highly welcome, my friends. Ku shigo, ku shigo, za ku tsaya a waje kuna wani caccogewa?" Nan da nan ta ji gaban nata ya sake bugawa, da sauri ta rantse idanuwanta sannan ta buɗe su. Karab idanun nata suka sauka a fuskar Muktar. Ya kura mata idanuwa kuwa kamar tsohon mai. Janye idanuwanta ta yi daidai lokacin da ta ji Bash na cewa, "Ai ba ma shigo gidan Lover Fight ba. Dole sai da ɗan jinkirtawa, kada muna sawo kai mu ji an yi mana tarbar saukar muciya aka." Dariya suka yi dukkaninsu suka gaisa da Ummu Hani, wacce duk kunya ya cika ta. Mahabir ya dube ta ganin tana ɗari-ɗari ta ki sakin jikinta. Hakan ya sa ya jawo ta ya zaunar da ita akan cinyoyinsa ya ce, "Ke, wai menene haka kuma? Waɗannan kike jin kunya?" Sauran miƙewa tsaye ta yi cikin murmushi ta nufi kicin. Shi ma miƙewa ya yi tsaye ya dube su yana ‘yar dariya sannan ya ce, "Bari na bi ta mu kawo muku abin taɓawa ko?" Bashi ne kawai cikin jin daɗin ganin yadda abokin nasa ya sauko sosai ga yarinyar ya ce, "Ok Majnun, yi sauri ka bi lailan taka ko kuwa kawo mana abin da za mu tada kundin nan namu." Hararsa Mahabir ya yi ya dubi Muktar ya ga yayi zuru-zuru. Ya kai masa duka a kafaɗa ya ce, "Ya dai Muktar, na ga kayan zuru kana tunani, ko kana tunanin matarka ne?" Murmushin dole Muktar kawai yayi ya ma kasa magana. Kicin Mahabir yayi wucewarsa shi ma da sauri jin karar faduwar glass cup daga kicin din. Gaba ɗaya jikin Muktar tsuma yake masa, sai dai kawai dannewa da yayi. Nan da nan kuwa wani irin gumi ya dinga keto masa yana sharewa da hankacif ɗinsa. Kan uba, ganin Ummu Hani da yayi ba ƙaramin ƙara tada masa hankali yayi ba. Haka yarinyar ta ƙara gogewa, komai ya sake bunƙasa a jikinta. Ji yayi wani abu na masa yawo a jiki, wanda ya tabbatar ba komai ba ne face tsananin sha'awar yarinyar da ya jima yana binnewa. Ita ce ta taso masa nan take. Ganin yadda yake zuba gumi, hakan ya bawa Bash mamaki. Ya taɓa shi ya ce, "Muktar, lafiya dai?" Saurin dawowa hayyacinsa Muktar yayi yana kame-kame. Babu abin da ya fito daga bakinsa sai cewa yayi, "Oh, wai jirgin ƙarfe nawa za mu bi ne mu koma Najeriya, Bash?" Cikin mamaki Bash ya ce, "To, me kuma ya faru? Sai ka ce wanda ake tsinkula?" Sauran sai ta kansa Muktar ya yi don gudun kada Bash ya ɗago shi, don ya san Bash da ɗago mutum yadda ka san lauya haka yake. Shi yasa ya karkace ya zabgo masa wata kantareriyar ƙarya da cewa, "Matata ce wallahi ba ta da lafiya tun jiya Bash, shi yasa hankalina ya koma gida." Cikin tausayawa Bash ya ce, "Ayya, ya salam, kayi gaskiya kan Muktar. Dan yana da kyau kulawa da iyalinka." Cikin tsokana irin ta Bash ya ce, "Ka kusa zama baba ko Muktar?" Banza Muktar ya yi masa, burinsa kawai Ummu Hani ta ƙara fitowa ya kalle ta ko ya ji daɗi-daɗi gami da sauƙin abin da yake taso masa. Duba agogon hannunsa Bash ya ce, "Yanzu muna ƙarfe 10 da minti 10, nan da awa 5 za mu miƙi hanya insha Allah." Nan ma ɗin Muktar banza ya yi wa Bash bai amsa masa ba. Mahabir kuwa yana shiga kicin ɗin ya tarar da ita wajen a tsugunne tana share cup glass ɗin da ya subuce daga hannunta ya fashe sakamakon wani sabon faɗuwar gaba da ya riske ta. Taimaka mata yayi ta share kwalbar yana riƙe da ita a cikin jikinsa ya ce, "Fidana, ba dai ki ji ciwo ba ko?" Murmushin ƙarfin hali ta sakar masa tare da ɗan kashe masa idanuwanta haɗi da yin fari ta ce, "A'a, mu je mu kai musu kada su jira mu ko?" Babu zato ta ji ya ƙarasa jawo ta jikinsa ya haɗe bakunan su waje ɗaya. Da sauran Muhani ta janye jikinta ta jingina da durawar kicin ɗin tana sauke ajiyar zuciya. Gaba ɗaya hankalin Mahabir a tashe yake. Sai da suka saita kansu sosai sannan ya jawo hannunta suka ɗauki kayan abincin suka nufo falo. Sai da Ummu Hani ta gama shirya musu abincin akan dining sannan ta koma ta zauna dan ba za ta iya jurewa masifar nacin kallon da Muktar ke mata ba.
Hararin Mahabir ya ji daɗin barin ta wajen, dan shi ma ya lura da yawan kai kawan idanuwan Muktar a kanta, dan har wani kalar zafi-zafi ya ji zuciyarsa ne masa a lokacin. Barin ta wajen shine samun nutsuwarsa. Nan suka ci gaba da cin abincinsu suna hira. Ko da suka gama, wajen su Mikel suka shiga, sun jima a nan ma sannan suka fito har da Mikel suka shiga cikin gari don shaƙatawa. Ba su ne suka dawo ba sai ƙarfe 3:30. Suka yi sallama da Ummu Hani har suka ajiye mata rafar kuɗi, sannan suka fita. Har Mahabir ya tafi sannan kuma ya dawo ya janyo ta jikinsa, ya sumbace ta, ya wani zuba mata tsimammin idanuwansa ya ce, "I miss you, Fidana. Su Muktar sun sanya yau ban sha magunguna na ba ko?" Ya yi maganar yana kallonta, ita kam ta yi saurin sauke hannuwansa a kansu cikin murmushi ta ce, "Ka je ka dawo mana sai ka zo ka sha ko?" Mararece mata yayi ya ce, "Amma fa da yawa." Gyaɗa masa gira ta yi ta ce, "Kar ka damu, da abin da kake so ai za ka samu." Kamo ta yayi cikin murmushi ya ce, "Yes Fidana, yanzu su Muktar na can na jira na a waje su da Mikel. Dan za mu raka su ne su hau jirgi, kin ga babu lokaci, da na baki tukuicin daɗin maganar nan taki. Amma ba matsala, kada ki damu. Kafin na dawo zan turo miki hot message a wayarki mai gigita kwanya. Bye Fidana, sai na dawo." Aka ya wuce ta bi shi da kallo tana murmushi. Sannan ta kwanta a nan kan gadon ta janyo wayarta tana kiran layin Nabila. Mahabir ne ke driving, Muktar kuwa na gefensa. Sai Mikel da Bash suna baya. Hira kawai suke dukkaninsu, jifa-jifa Mahabir ke jefa musu bakinsa shi ma, don hankalinsa na ga Ummu Hani gaba ɗaya. Ya kagara ya koma gida shi kam. Muktar ya mika hannu ya ɗauko wayar Mahabir ya ce, "Yauwa Gifted, zan yi research na wani abu a phone ɗinka, waya na babu data." Ko juyowa Mahabir bai yi ba, kawai ya bi shi da okay ya mai da hankalinsa ga tuƙinsa. Lambar Ummu Hani Muktar ya gano a cikin wayarsa, kai tsaye ya shiga wajen text message ya tura mata text a zuwan Mahabir ne ya yi shi. Yana gamawa ya tura a wayar tata, sannan ya yi saurin goge message ɗin da ya tsaya a wayar Mahabir ɗin kamar ba a tura wani saƙo ba a ciki. Ajiye wayar yayi ya ce, "Yauwa gashi Gifted, thanks, har ma na gama aikin nawa." Yana gama faɗin haka ya shiga yin wani murmushin cin nasara don ya san wannan tarkon da ya haɗa musu babu shi babu warwaruwa. Ummu Hani na kwance inda take suna ta waya da Nabila, ta ji ƙarar shigowar text message ɗin. Lamshe idanunta ta yi don ta san babu wanda zai turo shi sai Mahabir. Don haka sallama ta yi wa Nabila cikin rawar jiki ta buɗe message ɗin ta fara karantawa. Abin da ta gani rubuce a cikin text ɗin ba ƙaramin sumar da ita ya soyi ba da kuma sa ta hauka sakamakon sarƙewar da numfashinta ya yi lokaci ɗaya. A guje ta miƙe zaune ta ƙara maimaita karanta message ɗin don ganin abin take yi kamar a mafarki. A gigice take ƙara bin text ɗin a karo na barkatai tana ƙara karantawa kamar haka. "Ni Mahabir Mu'azzam Saraki na saki Ummu Hani matata saki ɗaya, biyu, uku ba tare da wani dalili ba. Don haka idan ta gama idda ta samu miji ta yi aure. Ba ni da ra'ayin kuma na dawo na sake ganin ki a cikin gidana. Ki kama gabanki tun kafin dare ya yi miki. Dama ba wai son ki nake ba, cinna min ke aka yi ta ƙarfi da yaji. Don haka gashi yanzu iyakar zaman namu kenan, haza salam." Wani irin mugun duhu ne ya mamaye idanunta. Nan ta zube a saman gado ta saki wani mugun kuka mai karar gaske tana faɗin, "Me yasa za ka yi min haka a Maxon? Sai da ka bari na saba da kai sannan za ka yi min wannan mummunar sakayyar? Shin wai wani irin mugun ƙiyayya ne kake nuna min haka? Me yasa, me yasa haka a Maxon?" Wani murmushin takaici ta saki cikin kuka ta ce, "Dama wannan saƙon shine kake cewa za ka turo min mai gigita ƙwaƙwalwa?" Ji ta yi ranta ya sake yin wani tsananin ɓaci tare da wata irin muguwar tsanarsa da ta darar mata nan take. Ta miƙe tsaye daga gadon nasa don ba ta jin ko minti ɗaya za ta iya ƙarawa a gidan da ba a san darajar mace ba. Tana haɗa kayanta tana kuka sosai har da majina, tana share hawayen da hijabin jikinta. Da ƙyar ta gano fasfot ɗinta a cikin jakarsa, sannan ta ɗebi kuɗaɗenta ta sauko ƙasa tana jan trolley ɗinta. Tana fita waje suka ci karo da Sarah. Ganin tana kuka ya sa ta cewa, "Ah, sista tamu, me ya faru kina kuka?" Ko kallonta Ummu Hani bata yi ba, dan kagara take ta bar gidan. Tana fita kuwa ta yi sa'ar samun drop. Nan ta ce masa ya kai ta airport. Ta shiga ya ja ta suka tafi har zuwa airport ɗin. Rashin sani. Ashe motar su Mahabir na fitowa daga airport ɗin bayan sun ga tashin jirgin su Muktar. Su kuma taxi ɗin da Ummu Hani ke ciki ta shiga filin airport ɗin. Da yake abin na kuɗi ne, nan da na aka shirya mata biza. Ta shiga sahun fasinja. Ko minti 5 ba ta yi ba jirgi ya ɗaga. Banda kuka babu abin da Ummu ke yi. Tana tuno kamar jiya ne suka zo garin cikin jirgi ita da shi. Amma gashi yau kaddara ta fiddo ta.
Tun tana kuka mai hawaye har sai da ta ji kukan ma kansa babu daɗi. Dole ta haƙura ta koma yin na zuci. Ba su ne suka sauka a Najeriya ba sai misalin ƙarfe 9 na dare. Taxi ta samu ta kwatanta masa unguwar. Nan da nan kuwa sai ga su a cikin unguwar 'yan majalisu. Ta bashi kuɗinsa ta shiga falon gidan tana jaye da trolley tana kukan ta marar hawaye. Anna ce da Momi Umaima ke zaune a falo suna yin hira. Aiko kamar daga sama suka hango Ummu Hani ta shigo, ta kife kanta a nan bakin ƙofar tana kuka. Har bangaje juna Anna da Momi Umaima suke yi, suka isa wajenta suna haɗa baki wajen cewa, "Ummu, ke Ummu Hani lafiya, menene ya same ki? Daga dawowarku sai kuma kuka? Ina shi Mahabir ɗin yake kuma to?" Gani kawai suka yi ta sulale a ƙasan wajen, idanunta a kakkafe, ko bakin ba a gani sai farin kawai. Bakinta kuwa banda fitar da wani farin kumfa babu abin da take yi. Zuwa can suka gama ta daina yin motsi kwata-kwata. Jikinta ya saki gaba ɗaya, babu inda ke motsawa a tare da ita. Ta koma sak matacciya. A matuƙar razane su Anna suka tarere ta jikinsu suna kiran Ummu Hani, "Ke Ummu Hani, menene ya same ki?" Gaba ɗaya sun gigice ganin bata san ma suna yi ba. Kumfar da ke bakinta ne yake ƙara zubowa. A guji Mami Umaima ta rarumo wayarta ta kira Daddy Mu'azzam Saraki. Bai ɗaga ba saboda driving yake yi a lokacin. Wayar ma bai duba ba balle ya san mai kiran nasa. Cikin rawar jiki Momi Umaima ta share hawayen da ke zubo mata na tsananin tausayin ganin halin da Ummu ke ciki. Babu ɓata lokaci ta ƙara kiran Daddy Mu'azzam ɗin, cikin rawar murya take cewa, "Ka ɗaga, ka ɗaga, ka ɗaga don Allah." Shi ko Daddy Mu'azzam jin wani kiran sabo ya sake shigo masa ya sa shi yin fakin a gefen hanya. Ganin sunan matar tasa ne ya sa shi ɗagawa, tun kafin ya ce wani abu ya jiyo muryarta a cikin wani irin tashin hankali tana cewa, "Ka yi sauri ka dawo gida Nuri, gida babu lafiya, Ummu Hani ta mutu, za mu rasa Ummu Hani Nuri, mun rasa ta, don Allah ka dawo yanzu." Sai kawai ya ji ta ta sake fashewa da kuka mai cin rai. Fahimta ya yi kamar bata hankalinta, amma duk da haka cikin tsananin mamaki ya ce, "Wace Ummu Hani kuma, su da suna London kuma?" Ganin ta kasa bashi wata gamsasshiyar amsa ne ya sa shi cewa, "Okay, gani nan tafe, daman gidan zan zo yanzu." Yana gama faɗin haka ya katse wayar ya tada motar, shi ma hankalinsa a matuƙar tashe ya nufi gida. Mai gadi ya buɗe masa gate ya shiga tare da kashe motar cikin sauri kamar zai kifa a ƙasa. Kusan faɗuwa a ƙasa yayi a saman su Anna da ke zube a bakin ƙofar shigowa sakamakon wani mugun tuntuɓe da ya gabza da su Momi Umaima da Anna da ke zagaye da Ummu Hani. Momi Umaima na ganin sa ta miƙe tsaye da sauri ta riƙo hannunsa tana hawaye, ta ma kasa magana. Sai nuni da take yi masa da ‘yar yatsanta a inda Ummu Hanin take kwance. Kamo hannunsa ta sake yi ta janyo shi suka tsugunna a gaban Ummu Hani. Cikin wani tsananin mamaki yake kallon Ummu Hani. Ya ce, "Yaushe suka dawo Najeriya? Alhali ko yau mun yi waya da Mahabir, amma bai faɗa min ba." Duban Anna yayi ya ce, "Anna, menene ya faru ne da Ummu Hani haka? Ina shi Mahabir ɗin to?" Dakatar da shi Anna ta yi ta ce, "Yadda ka ganta nan mu ma haka muka ganta. Kuma yanzu ai ba lokacin tambaya ba ne. Ɗaukar ta kawai za mu yi mu kai ta asibiti. Don haka je ka shiga mota, ga mu nan fitowa." Da sauri kuwa ya je ya fita ya gyara fakin yana jiran fitowarsu. Sai da ita Anna ta je ta ɗauko mayafinta sannan ta fito. Kwata-kwata Momi Umaima ta kasa tashi. Haka Anna ta ɗauko mata hijab ɗinta ta bata. Tana sunkuye a gaban Ummu tana kuka. Kama Ummun suka yi suka fito da ita suka shigar da ita motar suka tafi asibiti. Addu'o'i kawai Anna ke tofa mata tana lazumi, yayin da san Momi ita kam ta kasa yin wani katabus dan duk ta sare. Suna shiga asibiti aka ɗauki Ummu Hani a kan gadon marasa lafiya aka kai ta wani ɗaki. Dr. Larwan ne da Dr. Usman suka dukufa a kanta suna son su lalubo mata ko da numfashinta ne da yi sama ko ƙasa. Tsawon awanni suna haka amma abin ya ci tara. Dole Dr. Lurwan ya fito ya baro Dr. Usman a ciki. Banda share zufa babu abin da Dr. Lurwan ke yi. Domin ciwon Ummu Hani ya wuce tunani kwata-kwata. Da sauri su Momi Umaima da Anna suka ƙara gunsa suna tambayar ko Ummu Hanin ta farka. Da ƙyar ya iya buɗe bakinsa sannan ya dubi Daddy Mu'azzam ya ce, "Alhaji, ku zo mu je ofis ɗina, akwai magana." Binsa suka yi dukkaninsu bayan sun zauna. Dr. Lurwan ya yi shiru kansa a ƙasa a cikin karayar zuciya. Don hararansa yake kwaɗayin Ummu Hani. Yanzu idan ta mutu shikenan burinsa ba zai cika ba na ganin ta yarda da muradinsa. Shi kwata-kwata ma bai san ta yi aure ba. Jin muryar Momi Umaima tana ce masa ta mutu ko doctor?
Don Allah idan Ummu Hani ta mutu ka faɗa mana, mu musulmai ne masu ɗaukar ƙaddara. Ta ƙarashe maganar cikin gursheƙen kuka tana kwanciya a jikin Anna, wacce ita ma tuni zuciyarta ta karye, tana share hawayen fuskarta da mayafinta. Dadi Muazzam Saraki ne yayi ƙarfin halin cewa, ina ji a jikina Ummu Hani ba za ta mutu yanzu ba, don Allah ku daina kukan. Duban Dr. Lurwan ya sake yi sannan ya ce, muna sauraron ka, Doctor. Sauke ajiyar zuciya Dr. Lurwan ya yi sannan ya ce, ba mutuwa ta yi ba. Mun auna ta, mun hango zuciyarta na bugawa sosai fiye da yadda ake buƙatar zuciyar ɗan adam ta dinga bugawa. Amma wannan na nuni ne da cewa ita ɗin ta ga wani abu ne da ya yi matuƙar razanar da ita, sannan kuma ya yi mummunar taɓa zuciyar tata, wanda shi ne ya jaza mata hakan. Amma kuma cikin ikon Allah mun yi iya namu ƙoƙarin wajen saisaita mata bugun zuciyar tata ya dawo normal. Shiru ya ɗanyi sannan ya haɗa yatsunsa waje ɗaya ya ɗan yamutsa su sannan ya ce, amma kuma babban matsalar yanzu shine yadda numfashinta ya ƙi dawowa. Shine na ce bari na fito na ji daga bakin ku, don gaskiya dole sai an sanya mata abin jawo numfashi na oxygen, wato na ainihin iskar nan da ake shaƙa ta ciki, wanda shine zai taimaka mata wajen saituwar numfashin nata. Shiru doctor yayi yana sauraron su Daddy ɗin. Daddy Mu'azzam ya ce babu komai, a sanya mata ɗin, mu dai fatan mu Allah ya bata lafiya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin zuciya, shirin White Blood ita ce take.
Zainab mai agogo ita ta ce mana.